A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Daga ni na kuma tashin dan jarida Yaro Dan Kana wanda wani ke muku barkanmu da kasancewa da kai. Dan girman Allah, dan girman Allah, in ci arzikin Annabi Muhammadu. Dan girman Allah, dan girman Allah, in ci arzikin Annabi Muhammadu, ku ci da sharing din bidiyon nan. Dan Allah, dan Annabin, isar wa mutanen da nake so su ga bidiyon nan. Dan Allah, sako na isa. A zan yi magana ne akan abin da na gani a kafar sada zumunta. Na ci karo da wani bidiyo wanda na ga yadda aka yi wasu mutane wulakanci a jihar Zamfara, wanda akwai cikinsu akwai ƙananan yara wanda ba su wuce wata 7, wata 6 da haihuwa ba. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, gashi zan samu ko full ɗin bidiyon. Dan Allah ku kalla, dan Allah ku kalla.
Kowa ya kai ga lalura iyalin shi da sauransu. Don Allah a tausaya mana a ceci rayuwarmu.
Sai mata shi ke shi. Miƙe to. Miƙe.
Dan Allah da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba iyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, yan gidan gardawa ne, ku diba iyata wadda ta koma, ku taimaka mana, don Allah da Annabi, ku taimaka. Kuma Haruna, Haruna, ku diba ku gani.
Gwamma ya taimaka mana ya kwanciya mu gidan.
Haruna, ku diba ku gani wadda iya ta koma ba ta lafiya.
Wanga mai kuku ya ka turowa, don Allah ya taimaka ya fanshe mu.
Ya ga mai so duka don Allah da Annabi, ku diba ku gani, ku diba halin da muke ciki. Haruna Asabe ce, ku diba ku gani, ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka mana don Allah da Annabi.
Muna son zama lafiya.
Muna son zaman lafiya, kowa ya zanna lafiya, kowa ya wani.
Yawo saboda wahala sai dai a wasu sai ya sha.
Ga su nan da sun fi zama da mu ba mu da
Yaran mu sun wahala. Kowa ya ba mu samu wadda za mu yi wadda ita ce ta wanda a gidan garda, don Allah dan Annabi, in ya gani ya ƙoƙari ya anshi lamba waya, dan Allah ya kira mu gane lamba ba kai wadda ita ce wadda za a ganewa, wadda za a buguwa rayuwar mu ta kowa na magana ban da muwa. Hayo mu samu lamba waya wadda ita ce.
Wanda ganin wannan bidiyon ya tada min hankali, ya kuma ɗaga tunanina sosai fiye da yadda ba a tunani, wanda na daɗe ban ga abin da ya saka ni na zubar da hawaye, na zubar da hawaye na a rayuwata irin wannan ba. Na hukumar DSS da suke cewa suna kare haƙƙinmu ne? Ina jami'an 'yan sanda da kuke cikinmu, kuna rayuwa cikinmu domin kare haƙƙinmu? Ina jami'an soja da kuka ce ku kuna kare haƙƙinmu ne domin wannan nauyi ne da Allah ya ɗora a kanku? Ko kun ga irin wulaƙancin da aka yi wa 'yan uwanmu a Zamfara? Ko kuna ganin irin wulaƙancin da ake wa 'yan uwanmu a Katsina? Amma har yanzu ba a taɓa ɗaukar wani mataki na kan kumba wanda za a ce gashi an yi domin kanmu ba ko jininmu. Ina jin takaicin kasancewa ta a matsayi da na tsinci kaina a matsayin ɗan Najeriya, a matsayina na yanzu, wanda nake gani yadda ake zubar da jinin musulmi, baka isa ka fito kai magana ba. Wanda in ka ɗau magana, ka ɗau mataki, kai ne mutum na farko da za a fara attacking ɗinka a kama ka a matsayinka na wanda ka fito ka faɗa wa gwamnatin Najeriya ƙasa gaskiya. Ku dubi yara ƙananu waɗanda ba su kai adadin watanni 10 ba, wata 6, amma yau su ake mu hukunci tare da iyayensu, an tsare su a daji, ba ruwa, ba abinci, ba makwancin, ba muhallin kwana. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce zan fito in bidiyo, ko da ni ma wata rana za a ce a yi attacking ɗina, ina mai bada dan Allah hukumar DSS, in kun ci karo da bidiyo na, dan Allah ba attacking ɗina za ku yi ba, harbe ni za ku yi. Nan ya kamata ku zo ku yi aiki, ba inda kuka je ku kamo Sultan ba. Idan ku maza ne, nan ya kamata ku yi aiki, ba inda kuka kamo Sultan ba. Kuma da rayuwar mu ta dabbobi, kuma da Ba mu san me muke ba. Wannan wanda irin cin zarafi ne ake wa ɗan arewa wanda bai san kanshi ba shi ma har gobe. Allah ya isa, Allah ya isa. Wa'innan mutane kuma da aka yi wannan zalunci, Allah ya saka musu, Allah ya saka musu.